Assalamu alaikum ɗalibi ko kuma ɗaliba, ko kuma in ce ɗalibai, ya dai danganta wa ke kallo da sauraro a daidai wannan lokaci. Barkanmu da wannan rana, barkanmu da wannan lokaci, ina fatan kowa da kowa yana cikin ƙoshin lafiya. To, a yau ina ɗauke da wata muhimmiyar sanarwa da nake so in sanar da ku abokanaye na, musamman masu fara harkar graphic designing. Ga duk wanda yake so ya fara harkar graphic design, ma'asa yake so ya koya. Na san cewa graphic design abu ne wanda sai ka biya kuɗi masu yawa sannan a koyar da kai, domin ko kayan ka je wani wuri, cafe ko wani wuri, a koyar da kai harkar printing ko kuma a koyar da kai harkan Microsoft Word, za ka biya manya-manyan kuɗaɗe. To, mun buɗe wani website kamar yadda na gaya muku a kwanan baya, wanda shi wannan website za ka iya koyan harkar graphic design, Microsoft Word duka a kyauta, free, ruwan Allah, ba tare ka biya ko kwandala ba. Sunan wannan website shine www.malamingida.com, wanda idan ka ziyarci wannan website za ka iya samun ƙwararren bidiyo waɗanda za su guiding naka tun daga matakin farko har zuwa matakin ƙarshe. Wani abin burgewa da wannan website shine duk abin da za ka koya akan wannan shafin kyauta ne. Idan ka ƙware haka kai ka kama kasuwancin naka, to a nan ne fa kake buƙatar sayan kaya. Wanda ina za ka sayan kaya? To nan ɗin ma albishirin kamar tanadan ma kayayyaki, wanda akwai baradan malamin gida, sannan kuma akwai jaruman malamin gida. Jaruman malamin gida su ne wanda suke da aji mafi kankanta, misali aji mafi kankanta bisa ga na baradan malamin gida. Na baradan malamin gida su ne waɗanda su komai akan wannan shafin su za su iya ɗauka ta kai tsaye ba tare da sun biya wasu kuɗaɗe ba. Amma idan kana jarumin malamin gida, wasu abubuwa sai ka saya, musamman kuma in kana matattashiya akan harkar. To kuma a wannan ɓangaren babu wani abu da za ka iya ka saya, za ka yi ta koya ne a kyauta ruwan Allah. Abin da nake nihi a nan shine duka waɗannan tsarin suna nan guda uku ne, daga matakin koyo har zuwa ka fara kasuwarka. A lissafin malamin gida kai mai koyo ne. Idan ka kai akan jarumin malamin gida, a nan ne za ka fara biyan 'yan ƙananan kuɗi domin ka saya baje menene da dai sauransu. In ka kai ɓangaren baradan malamin gida, to a nan ne ka kai makwara, waɗanda idan ka je ka caka wannan website ɗin nake gaya ma na malamingida.com, za ka samu duka waɗannan bayanan da nema. Sannan a ɓangare ɗaya ni kuma ina nan na ware muna wani course wanda za ka yi musamman na ɓangaren Adobe After Effects. Kamar yadda Adobe wata manhaja ce wadda tana kumshe da 'ya'yanta gudan da yawa, misali tana ɗauke da Adobe Premiere Pro, Adobe Illustrator, Adobe InDesign da dai sauransu. To akwai After Effects ciki wanda da shi ne za ka yi VFX, ka kuma yi editing ɗin bidiyo da komai. Ni ma zan tsara mana wani course na musamman wanda za ka je ka yi amfani da shi, wanda za ka koyi dukan yadda za ka tace wasu bidiyuka, musamman manhaja After Effects wadda nake magana ita ce wannan wadda kake gani kamar haka, wadda wannan manhaja za ka yi amfani da ita ka koyi yadda za ka tace bidiyo, ka koyi yadda za ka yi komai na bidiyo. Kamar yanzu misali, duk bidiyon da kake kallo a TikTok ne, a Facebook ne, a YouTube ne, a Instagram ne, to sai da an kai editing ɗin wannan bidiyon sannan ka ganta a cikin wayanka. To wannan After Effects ɗin zan kawo mana course ɗin nashi a kyauta ruwan Allah. Misali, ga dukan wanda yake so ya kalla, zai iya bibiyan wannan shafin na wani Salihu Yusuf ko kuma Ɗan Baƙarya TV ko kuma Ɗan Baƙarya TV YouTube channel, wanda a nan ne kawai zaka iya samun wannan course ɗin, wanda zaka same shi tun daga matakin farko har zuwa matakin ƙarshe. Wanda a yanzu haka muna nan muna aiki tukuru ba dare ba rana, musamman ganin cewa mun haɗa wannan course ɗin, wanda daga cikin course ɗin yanzu haka muna video 3, wanda muna so mu haɗa shi ya zamanto kamar bidiyo 12 a cikin course ɗaya, ko kuma mayar da shi bidiyo 24 a cikin course ɗaya, wanda da ya danganta yanayin yadda muka ga mutane sun fahimta. Wanda in ɗaya muku playing kaɗan daga cikin abin da course ɗin zai, yadda course ɗin zai. To wannan ne da kake gani, wannan shine course ɗin, wanda idan course ɗin zai buɗe kamar yadda kake gani kamar haka, haka za ka ganin course ɗin, wanda na yi bayani dalla-dalla, filla-filla, musamman akan shi wannan Adobe After Effects da abubuwan shi. Wannan shine bayanin da na yi musamman akan Adobe After Effects, wanda duk wanda zai bi ni a hankali, insha Allahu muna nan muna niyyar zube waɗannan bidiyon akan wannan page namu, a kuma kan wannan YouTube channel namu. Kada ka manta, lokaci bai ƙure ma ba, kana iya hanzartawa ka je a website ɗinmu mai suna www.malamingida.com. Za ka koya harkar graphic design, za ka koya harkar wasu abubuwa da suka danganci komai dai na design, tun daga katin aure, katin gayyata, banner POS, kai cire ma hoto kuraje ma, da yadda za ka cire ma hoto background.
Wasu abubuwan dai ba zan iya faɗin su duba da yanayin lokaci, amma ɗan uwa, ka je ka shiga a Chrome ɗin wayanka ka rubuta www.malamingida.com. Duk abin da ka gani, ka zo a ƙasar wannan bidiyon ka yi bayanin abin da ka gani. Na gode ma, assalam. A'a, katin POS.